Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi. Manya da yara, maza da mata da ke cikin wannan gida, muna matuƙar godiya a gare ku da haƙuri da kuke da mu, da uzuri da kuke mana. Muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. A ci gaba da haƙuri da mu, sakamakon dama duk ɗan adam ajizi ne, mu masu laifi ne a gare ku, to muna neman afuwa sakamakon abubuwa da suke mana yawa, shi sa ba ku cika jin mu akai akai ba. Amma muna ƙoƙari da zarar mun samu lokaci, mukan yi ƙoƙari domin mu kawo muku abin da za ku amfana da shi. Dole sai an ci gaba da haƙuri da mu. Sau tari sai mun yi yunƙurin za mu kawo muku wasu abubuwan, to sai ayyuka su danne mu, sai mu fasa. To shi sa sai mun ɗan samu lokaci ma muke ɗan shooting ɗin abin da za mu amfana gaba ɗaya. Shi sa dole a ci gaba da haƙuri da mu. Sannan wannan gida yana, akwai wani bawan Allah wanda a gidan namu muka haɗu da shi. To Allah ya ba shi ƙaruwa na yin aure. To muna taya shi fatan alkhairi sosai. Allah ya ba da zuri'a ta gari. Allah kuma ya kawo zaman lafiya a tsakaninsa shi da matarsa. Sannan muna roƙon duk al'umma na cikin wannan gida da su taya shi da addu'a akan Allah ya ba su zaman lafiya. To yau sirrin da muke tafe da shi sirri ne na mallaka. Sirri mai wahala kenan wanda mutane suke neman sa ido rufe. To mun ba da mallaka a gidan nan kala kala ai. To amma da yake kowa akwai yanayin ƙarfin mustajabarsa. Wani idan ya buga aiki sau ɗaya zai tashi, wani kuma sai ya yi sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida, sau bakwai, sau takwas. Wani har fiye da haka ma tukun zai ga biyan buƙata. Shi sa dama duk mai bibiyar sirri to ana buƙatar haƙuri. Domin idan ya zamanto cewa ba ka da haƙuri gaskiya, to akwai matsala. Dan ba kowane sirri ne da aka buga tashi ɗaya ka ga ya tashi ba. Dole sai an yi haƙuri kuma an jure. Kuma yana da buƙatar duk mutumin da zai buga asiri ya yawaita istighfari. Ya yawaita istighfari. Aƙalla in za ka kafin ka buga asiri ko tasarifi ko wani abu, ka yi istighfari a kamar 70,000 haka ko 100,000. Kaga ka kankare zunubai sosai. Kaga zai zamanto cewa da zarar ka buga sirri, kaga ka samu mustajaba da gaggawa. Eh, yana da kyau haka. Wannan shawara ce na baku kuma gaskiya yana da kyau hakan. Eh, a yawaita istighfari da salatin Annabi da kuma hailala domin samun kusanci da Allah. Hakan ne zai baku dama da zarar mutum ka doshi asiri ka ga biyan buƙata da gaggawa in Allah ya yarda. To yadda za ka yi amfani da shi wannan sirri, kamar yadda kuka gan shi haka nan, za a yi ƙaramar laya ne, za a samu tattabaru guda biyu, mace da namiji. Kowane kala ne ma sun yi, ko farare ko jajaye ko baƙaƙe. To shi kenan, idan aka samu sai a kanan kamar yadda kuka gan shi hakan nan, za a rubuta sunayen kamar yadda kuka haka za a rubuta sunan. In kai ne za ka yi mallaka, ka sa sunanka a sama, sunan yarinyar a ƙasa. Sai ka yi laya ƴar ƙanƙanuwa. In ka yi laya ƴar ƙanƙanuwa, to shi kenan sai ka samu tattabarun nan, sai ka sa layar a baki, a bakunansu. In ka sa layar a wannan bakunan nasu, sai a yanka su. To da zarar aka yanka sun nan, to alhamdulillah, sai a toni rami sai a binne. Amma da niyyar mallaka fa. Eh, gaskiya da niyyar mallaka za ka yi. Sai ka toni rami sai ka binne su. Don Allah da in kai hakan za ka samu mallaka mai ƙarfin gaske. Eh, a jarraba, a jarraba sosai domin sai an jarraba akan san na ƙure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.